To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, wato wani labari da nake gani a dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, abin ya yi matuƙar ban dariya ƙwarai da gaske, amma kuma ban samu lokacin kawo wannan labarin ba. Wato labarin da nake ji shine akwai wasu tawaga na magoya baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda su ma suna daga cikin magoya baya waɗanda suke iya kawo tashin hankali a filin wasa, ko kuma in ce magoya baya masu yawan ihu da dai sauransu abubuwa makamantan haka wajen nuna goyon bayan su ma ƙungiyar su, wanda ake kira Grandaddy the Animachos ne ko ya ne sunan su. So na je rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta amincewa wannan tawaga ta magoya baya cewa za su shigo wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico domin goya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona baya a wannan wasan wajen ganin ta yi comeback akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico. To magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ƙwallon kafa yanzu ta riga ta canja, ba wai irin da bace. Ƙwallo ta riga da ta canja, ba irin da bace. Duk wani barazana da kuma wani kurin yin comeback, ina tunanin cewa ni a duniyar ƙwallon kafa ban taɓa ganin yadda aka yi barazana da kuma kurin yin comeback kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi akan Arsenal ba a season da ta gabata. Hatta su karan kansu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an tabbatar da cewa sun bar magoya bayan su wanda ake kira da Ultra Show su shigo wannan wasan, wanda waɗancan magoya bayan an riga da an shaide su akan cewa in dai rashin son zaman lafiya ne, to sun riga da sun kware a dangane da wannan. Babe Perez ya hana su shiga Santiago Bernabeu saboda tashin hankalin su da kuma irin rigingimun su, amma kuma an bar su sun shigo wasan Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda Arsenal ta shigo Santiago Bernabeu tana da ƙwallaye guda uku akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wajen ganin cewar Real Madrid ta samu ƙwarin gwiwar yin comeback akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma kuma daga ƙarshe abinda sakamako da aka ƙare da shi a wannan wasan shine Arsenal ƙwallaye biyu da kuma Real Madrid ƙwallo guda ɗaya a raga a Santiago Bernabeu din. Saboda haka kuran banza ne za ku je ku yi, mu dai muna nan muna jira. Ƙwallaye guda huɗu ne a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico. Za mu ga yadda za a yi ku farke waɗannan ƙwallaye guda huɗun, sannan kuma ku yi ƙoƙarin ƙari na biyar ko na shida a raga, domin ba ma tunanin cewa ma wai za ku iya cin Atlantico ba tare da ta jefa muku ƙwallo ba. Wannan kawai shine magana ta gaskiya, amma za mu jira mu gani. Aka ce ƙarshen alewa ƙasa, so za mu jira mu ga ƙarshen wannan alewan. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Ku je ku gama shirye-shiryen ku. Ba na manta season ɗin 2023, ina jin kun yi kalan wannan barazanan akan Bayern Munich, kun je gidanta ta ci ku 2-0 a gasar Champions League, amma group wancan group din ma ba ku samu damar fita ba. Group din an haɗa ku da Bayern Munich da Inter Milan da waye ne, wasu yara guda biyu da Victoria ne ko waye ne, na manta ɗayan. So aka haɗa ku da Bayern Munich ta ci ku 2-0 a gidanta, kuka gama nan mana barazana waye waye da dai sauransu, za a yi tashin hankali a Spotify Camp Nou, za a yi waye waye. Aka shi suka je har wannan Spotify Camp Nou din, Mani shi ya fara cin ku ƙwallo a wannan wasan, 3-0 Bayern Munich ta zuba muku a gidanku, ta fita ta wuce. So ƙwallo yanzu ya riga da ya canja. Duk haukan waɗannan magoya bayan ba su isa sun duro cikin stadium ba, kawai dai ihuce ihucen su za su yi a can sama. So mu muna nan muna jira, za mu ga ta yadda za ku yi comeback akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico. Mu a wannan karon mun yi imani cewa Atlantico ta riga da ta cire ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma kuma ba wai mun ce tabbas ba ne, komai ka iya faruwa ƙwallon kafa. So za mu jira mu gani ya abubuwan za su kasance. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.